Za mu fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniyar albashi da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Nasiru Mazraoui, ɗan asalin ƙasar Morocco. Ɗan wasan dai mai shekaru 26 a duniya, a satin da ya gabata ne dai ƙungiyarsa ta Bayern Munich ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham domin sayar da shi. Sai dai ɗan wasan daga baya ya ce baya son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, kuma yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne da a halin yanzu ta kammala cimma yarjejeniya da albashin da za ta biya shi, kuma tuni za ta fara tattaunawa da Bayern Munich domin ganin cewa sun kammala ƙulla yarjejeniyar siyan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai tana son ta ɗauki ɗan wasan ne har idan ɗan wasa wato Aaron Wan-Bissaka ya bar ƙungiyar, wanda shi kuma a daidai wannan lokaci ƙungiyar take ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United domin ganin cewa ta siyan mata da ɗan wasan wanda ta siya shekaru 4 da suka gabata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan kuɗi fam miliyan 50. A ƙasar Spaniya kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ce ta sake tuntuɓar wakilan ɗan wasa Dani Olmo, ɗan Spaniya wanda yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta ƙasar Jamus. Ɗan wasan dai mai shekaru 24 a duniya na ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da suka taimaka wa ƙasar Spaniya ta lashe gasar cin kofin nahiyar Turai da suka doke ƙasar Ingila a kwanakin baya. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son ta ɗauki ɗan wasan, wanda a daidai wannan lokaci take ci gaba da tattaunawa da wakilan ɗan wasan. RB Leipzig dai ta yi wa ɗan wasan kuɗi euro miliyan 60 ga duk ƙungiyar da take son ɗaukar ɗan wasan. Kuma a daidai wannan lokaci Barcelona tana son ta kammala siyan ɗan wasa Nico Williams, ɗan Athletic Bilbao, wanda shi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona take ganin take son ta ga ta ɗauki matashin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa a yau ake sa ran za ta kammala siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wato João Neves, ɗan asalin ƙasar Portugal mai shekaru 19 a duniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester da ta tana zarcin matashin ɗan wasan, sai dai kawai yanzu Paris Saint-Germain ta shiga gaba, kuma ana sa ran a cikin wannan satin za ta kammala siyan ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 70, sannan kuma za ta ba da ɗan wasan ta na tsakiya Renato Sanches duka a cikin cinikin da take ƙoƙarin ƙullawa. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Real Madrid, wato Aurelien Tchouameni, ya bayyana cewa ba ƙungiyar da zai koma a daidai wani lokaci, bayan da a 'yan kwanakin da aka danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙasar Ingila. Liverpool dai ta daɗe tana zawarcin matashi ɗan wasan tun a lokacin da yake buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, sai dai kawo yanzu ɗan wasan ya bayyana cewa yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har zuwa lokacin da zaman sa ƙungiyar zai ƙare. Ƙarshen labarin kenan.